Hikayar Annabi Ayub alaihi salatu wassalam. Annabi Ayub alaihi salatu wassalam ya kasance mutum mai matuƙar tsantsar biyayya da kuma haƙuri. Allah ya hore masa dukiya, yara da kuma lafiya, amma kuma don jarrabawar Allah, Allah ya ɗauke masa duka. Ya rasa dukiyarsa, ‘'ya'yansa gabaki ɗaya duk suka mutu. Ya kamu da wata mummunar cuta wadda ta shafi jikinsa gabaki ɗaya. Duk da haka Annabi Ayub bai taɓa gunaguni ba, balle ma ya zargi Allah. Ya ci gaba da nuna biyayya da addu'a yana cewa, lallai ni haƙiƙa cuta ta sha ni, kuma kai ne mai rahama daga cikin masu rahama. Wannan addu'ar da Annabi Ayub ya yi ta tana cikin Suratul Anbiya, wadda aya ta sauka a kanta, aya ta 83. Allah cikin rahamarsa Allah ya anshi addu'arsa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Ayub, ka buɗe ƙafafunka daga cikin ƙasa, ruwan waraka zai fito, ka sha ka wanke jikinka, sannan kuma cutar za ta warke gabaki ɗaya. Daga bisani bisa rahamar Ubangiji, Allah ya mayar wa da Annabi Ayub dukiyarsa da kuma ‘'ya'yansa fiye ma da yadda suke a baya. Darussan da za mu ɗauka a cikin wannan ƙissar ta Annabi Ayub alaihi salatu wassalam. Haƙuri da kuma jarabar rayuwa yana da lada sosai da sosai. Allah Ubangiji yakan ce, nakan jarrabi bawana don na saka mai da wani abun in ya ci jarabawarsa. Sannan kuma kada mu daina roƙon Allah ko da muna cikin matsanancin hali. Allah yakan ce, bawana in ya roƙe ni zan ƙara ƙara mai, in ya ƙara zan ƙara ƙara mai, ko da girman addu'ar da yake min ya kai girman teku. Duk wata wahala da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa bawansa to tana da ƙarshe, muddin.